الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذريته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗin albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu da gamanmu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala, marubucin wannan littafi Allah shi masa kube da rahma da shi ya duka magabata masu imani. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Baqara, cikin iyawar a Suratul Ali Imrana. Cikin iyawar Allah ta'ala mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 178. A yau zama muna 2 ga watan 11, wanda ya dace da 18, 20 da sha nawa ga mutum musulunci? Na musulunci.
Na musulunci.
17 ko? To, ikhtilafa ulama. 18 ga watan abin nan Rabi'u Shimadal abin Chumisa Rabi'u Sani. To, 18 ga muke yau. To, zama na 81, wanda ya zama na 24 a cikin wannan sura mai albarka. Za mu tashi aya ta 179. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya masu imani cewa ita jarrabawa da Allah yake kafarawa ga masu imani tana faruwa ne don rarraye masu imanin gaskiya da kuma munafiƙan masu imani. Domin bayan yaƙin Badar da Uhudu, musulmi su samu kariya da kuma ƙarfin gwiwa da jarrabawa daban-daban ta zo da gare su. Munafiƙai suna maganganu game da nasarar da annabi yake faɗa za su samu, kuma har suna gayawa Allah ya bayyana mu annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam waɗanda adda rabo a aljanna cikin al'umma ta yi, kuma da waɗanda Allah Ba su da rabo al'umma ta suka ce, ah, domin sa ba ya faɗa mana gawa na gawa ne. Shi ne Allah yake gaya masu imani. Shi annabi Allah na sanar da shi ta wahayi yadda Allah ka san duniya ta gudana ga ɗaiɗaikun mutane ko kuma a dunkule.
Na'am.
Annabi ya ce wallahi ba wani mutum da haƙi da za ku tambaya ta a wani abu da za ku tambaya ta a yau daga nan har kiyama ta tsayu sai face na ba ku labari a kai da ya tsaye surutu suka faru. Shi da Allah yake cire masu imani shakku ga wannan addini na Allah ne, illa Allah yana gudanar da shi yadda ya kaso don ya zama darussa ga al'ummar duniya baki ɗaya. Allah ce ma kana Allahu li yadhara almu'minina ala ma antum alai. Allah bai yi wa ya bar masu imani cikin hikima tai akan masu imani a hali guda suna nan ni'ima nace ko shi jin daɗi ko shi nasara ko shi alheri.
Suna da imani.
Allah bai bar masu imani haka.
Na'am.
Kamar yadda bai barin su kuma cikin wahala kullun sahiya. Duk yadda ka ga mutuna ta dame ka mai imani ya haƙuri. ‘Yan kwanuka ne akwai ran da sai ta yi mamaki.
Na'am.
Haka Allah ka da wannan duniya. Me yasa Allah yake wani ya ce yana hikima ne hatta yamidal khabitha min at-tayyib. Sai an tantance an rairaye mummuna da nagari, masu imani da munafikai, ‘yan wuta da ‘yan aljanna, nagari da mungu. Ita jarrabawa ita ke sa a gane wa'ad da gaske imani, wa'ad da ƙarya. In ba jarrabawa ta ko wata ɓangare kowa mai imani na ƙoli, amma wani ciwon kai kawai ya isa ka gane cewa an rabu da shiya. Balle ya je yaƙi a hau a sarai ko ya dawo gida da guntun hannu gobe ce zai komawa. Wa ma kana Allahu liyudlikum alal gaibi. Allah bai linƙaye da ku abin da a ɓoye wajensa na gaibi. A'a, shi Allah in yana son ku gane wani abin da a sirrin Ubangijin Allah da ya ɓoye, to Allah yana aikuwa walakin Allah yashtabi min rusulihi man yasha. Sai dai Allah yana zaɓa waɗanda su cikin bayansa da manzanci, ya leƙa musu abin da Allah ya leƙo ya sani na gaibi ne, ga abin da zai faru, sai Allah shi aiko manzo zuwa ga wannan abin, abu kaza zai faru. Wani mai imani ya ƙara mai imani, annabi ya faɗa, to haka haka abin nan zai faru. Wani oh, kaji wata sabuwa wanda annan ko na kai ne bai yanzu yana cewa za a ji za a kaza za a kaza. Saboda mi? Ana son a tantance masu imanin ƙwarai. Fa aminu billahi wa rasuli, ya kuma masu imani ku ci gaba ku nace, ku ci gaba ku riƙe gangangan imani da Allah da manzonsa, ba ja da baya. Wa in tu'minu, idan kuka yi imanin da Allah ke so, wanda Allah ya aiko manzonsa da shi ya, wa tattaqu, kuka kiyaye kanku daga dokokin Allah, kuka ba saba ma Allah, kuka zama masu da'a da biyayya ga abin da Allah ya ce, falakum ajrun azim, kuna da rabo na lada a wajen Allah mai girma. Allah ya muku alƙawalin baku kaso a wajen Allah wanda Allah ya tanada ga masu imani. Allah ka sa mu cikin su. Ma kana fi hikimatillahi ta'ala, bai yiwa a cikin hikimar Ubangiji Allah ta'ala an yi turkal mu'minina ala ma antum alaihi min ikhtiladin, a bar masu imani a kai ne na cuɗanya da na ƙware da mugu ana gaman guda, wa adama tamyiz, ba ta da an bambanta tantance ba, an rarrabe ina nagari ina mugu, hatta yamidal khabitha min at-tayyib, sai an tantance a gano wane ne zare, wane ne abawa, wane ne ƙarhe, wane ne tuka. Shi ita mai imani suka ce kamar ƙarhe ne, idan an ka kawo ma ƙarhe duk ƙarhe ka gani, amma a sa wuta sai ka gano dauɗa, ka gano ƙarhe. Yadda ka ga wuta ita ke cire dauɗa ga jikin ƙarhe, haka ita ma jarrabawa ita ke tantance mai imanin ƙwarai da mara imani.
Na'am.
Sai mun bambanta tsakanin mummuna da mai nagari.
Wal mu'min min al munafiqi, mu gano wane ne munafiki, wane ne mu'minin ƙwarai. Was sadiqi min al kadhib, wane ne mai gaskiya a faɗa ga imaninsa, wane ne maƙaryaci. Wale mai kurfi hikimatu ta'ala, bai yiwuwa ga hikimar Allah ta'ala aidan kuma an yi dale al'ibadahu ala gaibi, ya sanar da bayansa abin da a fake na gaibi wajen Allah, allazi ya allamahu min ibadihi, wanda Allah ya ƙasar da bayansa. Fataqadal hikimatuhu aidan bahira, hikimar Ubangiji Allah gagararra tana hukuntarwa an yabtali ibadahu, in ana sa a gane nagari sai Allah ya jarbi bayansa, wa yaftinu mai jarrabe su bima yumayyizul khabith min at-tayyib, wanda da wannan jarrabawa ce aka tantance wane ne mummuna da nagari. Min anwa'il ibtila'i wa imtihan, nau'ukan basibu da jarrabawa suke sa a gane wane ne nagari ga imani. Fa arsalallahu rusulahu, Allah yana aiko manzanninsa, wa amara bi da'atihim, yayi umurni ayi wa da'a ga waɗannan manzannin da aiko, wal iyad lahum, ajayi zuwa gare su, wal imanu bihim, da imani da suwa, wa wa'adahum ala anna al imani wat taqwa, Allah zai alƙawari duka wasu kan imani da tsoron Allah suna da ajrun azim, akwai kaso na lada mai girma ga waɗanda Allah ya sa ma suka yi imani da da'awar manzannin Allah, suka tsaya inda manzannin Allah suka yi su. Wan qasaman nasu, to da Allah ya kuma manzanni sai mutane suka kasu kashi biyu, bi hasbi ittiba'ihim ar-rusul lil rusul, akwai waɗanda gwargwado suka bi manzanninsu, sai mutane suka kasu kisimai na kashi biyu, mudi'ina wal asin, akwai masu da'a ga Allah, Allah ka sa muna ciki, wal asin, akwai masu saban Allah, wal mu'minina wal munafiqin, akwai masu imani akwai munafiqai, wal muslimina wal kafirin, akwai masu miƙa wuya ga Allah da jayuwa ga dokokinsa, akwai kafiran Allah. Wala taraba zalika thawabu wal iqab, dalilin da Allah ya sa duniya ta kasu kashi biyu don a biya kowa gwargwadon aikinsa da akuba da ya kamata a masa. Shi da jin an ce an biya ka aljanna da'a kawa Allah, da jin ukuba sabon Allah ka yi. To inda Allah bai tantance a gano masu imani da mummuna ba, to ba a gano wa ya kamata a ba aljanna, wa ya kamata a ba wata. Kowa da ce haka ya dace a ba aljanna. Amma yanzu aikin ka shi shaida ne ga inda ka zaka nan. Walidhira adalahu wa fadalahu, Allah ya yi wannan dan ya bayyana da adalci ne da falalatai. Wa'inda Allah ya wa gaman katar, sai Allah ya yi musu falalarsa shi faɗa su aljanna, Allah ka samu na ciki. Wa'inda suka taɓe suka ƙi umarnin Allah, sai Allah ya yi musu adalci ya bar su iya ruwa iya aikinka, in ka ɗago da yawa dan kanka. Wa hikimatihi li khalqihi, da hikimar Allah ga halittunsa. Allah ka saba cikin bayuka na gari. Allah ya ce
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya masu imani ita wannan duniya ga baki ɗaya farala Allah ta in ya so ya baka ita, gode ma Allah, ka aikata abin da Allah ya so da ita, sai ka ribanta da wannan arzikin da Allah ya baka. In ma kayi rawa kayi banza, mai arzikin shine zai kwashe kaya ne, kuma wanga da ka hana ma duk za a ƙare duniya ga arziki ƙarshe ga mai shi. Don haka komi zai koma inda Allah. Bawa ka yi ƙoƙari ka yi damar da Allah ya baka da dukiyarka kamin ka koma ma Allah, ka ci ka ribantu wannan ni'imar da Allah ya baka. Idan kana ɗauki cewa rowarka tana kawo ma alkhairi, to ka cuci kankana da kanka, domin hasili za ka mutu ka bar dukiyar nan inda mai ita, a gwaye gari ta koma inda Allah. Allah ga da ya baka ka hana mai, kuma ga abin ya dawo gare shi. Ka iske Allah Baka yi mai komai da abin da Allah ya baka. Allah ka tsare mu. Allah ce wala yahsibanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi. Alladhina waɗannan yabkhaluna da ke rowa bima atahum Allah ga abin da Allah ya ba su min fadlihi na dukiyarsa na arziki. Allah ya ba su kuɗi, Allah ya ba su dama, Allah ya ba su ɗaukaka, Allah ya ba su lokacin da suna iya sawa a yi. Hannu ne ya zama kamar zinari da ya saka hannu arziki a wurin nan. To kada ka yi zaton wannan damar da ka samu ka tauye baka ba kowa. Wala ya hasibanna, kada ka yi zaton huwa khairul lahum. Wannan damar da ka yi rowa ka yi alkhairi ga kawo dan kana. Akwai ran da dama ba ita, akwai ran da ƙarfin ba shiya, akwai ran da kuɗin ba suwa, akwai ran da daraja ta ɗaga. Yanzu kuma aiki ya kuma inda bai shi.
Na'am.
Bal huwa sharrun lahum. Duk wanda adda wata dama ta dukiya ko ta wani mukamin da yake da damar taimakawa bai yi ba, to ya sani yawa kai ne sharri na don ka sayawa wannan munin aiki. Allah ce sai ya dawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyam. A ranar kiyama za a tattara dukkan arzikinka da ka samu baka yi zakka ba, baka hidda haƙƙin Allah ba, baka taimaka ma kowa ba, amma sai katon wani irin kwamarci a rataya ma shiya ya dora zabatar ka hina bakinka hina cewa ni a taska da ka aji. Sai Allah ya ce hina hutar da bayu wa aka warowa Allah, to walillahi mirasu samawati wal ardi, duk dukiyar gaba ɗaya ta Allah ce, shi zai gada a duk arzikin da a sama, shi zai gada duk arzikin da an ƙasa. Sai an waye gari duniya babu mai sama, babu mai ƙasa, babu mai tanka guda, kowa ya saka mu Allah kaya ne. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah masani na ga abin da kuka aikatawa, in ko ya sani zai biya kowa da aiki ne. Allah ka ba mu aikin ƙwarai. Wala yadhunnu alladhina yabkhaluna, waɗannan marowatan da ke rowa ga abin da Allah ya ba su kada su yi zato, yamna'una ma indahum mimma atahum Allah, wa'anda ke rowar abin da Allah ya ba su na abin da Allah ya ba su min falin da falarsa min mali na dukiya wa jahin ko alfarma da daraja, kana da damar dagawa ka sa hannu yanzu a ba wani dama ko aiki ko kwangila ko wane ne ko yanzu wani yanzu ga da yayi mayas da an ga suke ne ta ɗice arziki an gani mai yawa, taskata mai yawa arzikin wani, amma saka hannun nan aiki na ya sa ma hannu yanzu ko ina ka tai Najeriya an ga da an ga sami an ga dukiya ga hannunka. Wal ilm, ko Allah ya ba su dama ta ilimi ba su karantar ba, sun aje ɗai ba su karanta da kowa ilimi sai kuri da ilimin da Allah ya ba su, wa gairi zalika da wani wannan mimma manahum Allah ga abin da Allah ya musu baiwa da shi, wa ahsana ilaihim bihi, Allah ya kyautata musu da wannan baiwar, wa amarahum bi badali ma la yadurruhum, kuma Allah ya ba su umarni su watsa wannan abin bai cuta musu li ibadihi ga bayansa. Kyawun dukiya rabo, ka aje abu kankan kan kai baka ci ba baka sha ba, kana nan sai an wayi gari ba abin, ko ga abin ba kaya. Allah ta'ala ya sa mu gane. Fa bakhilu bi zalika, suka yi rowa da wannan damar, wa amsiku, suka riƙe wannan abin, fa zammanu bihi ala ibadihi, suka yi rowa suka bayan su Allah, wa zannu annu khairul lahum, wai har suna zaton wannan riƙewar da suke yi suke hana ma bayan Allah wai alheri na suke yi, bal huwa sharrun lahum. Ya mai rowa da abin da Allah ya bashi na kowane irin ɓangare na duniya ne, Allah na gaya ma sharri na kawa kan kafi dinihim, ka cuci addinin ka wa duniyahum da duniyarku, ajilun mu ajilan, ka cuta ma duniyar ka cuta ma lahirar ka, nan baka amfani al'ummar ka ba, baka amfani jama'ar ka ba, baka amfani addinin ka ba, baka amfani kabilar ka ba, baka amfani yankin da ka hito ba. Allah ya ce sai ya dawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, a ranar kiyama za mu rataya musu rowar abin da suka rowa da shi a ranar kiyama, mu mai da wa'annan dukiyar kwamarci, ya ji alma bakhilu bihi ɗaukan min anaqihim, mu sanya wannan rukiyar da suka yi rowa da ita maciji mu rataya musu ga wuyansu, yu'azzibuna bihi, a ɗora musu azaba da shiya, kama warada fi sahih, fi hadith sahih, kamar yadda cikin hadisi ingantacce annabi yake cewa innal bakhila yumassilu lahu malahu yawmal qiyama, marowaci ana mai misalin dukiya ta ranar kiyama, Da ya tara dukiya bai yi abin da Allah ya ce ba, shuja'an aqra, sai a mai sai maciji mai abin nan, bai ba washi ka ce mai billahi lasi, a yi mai kwamarci mai wani irin toza saboda bala'in da la'uza baba tani, yana da bakuna biyu. Fal hauzamuta su dora alata mai suna yaga tai, ya kudu suna cewa ana maluka wa ana kanzuka, ni ne dukiyar da ka tara baka amfani kowa da ice ba, ni ce taskar da ka aje baka amfani kowa ba. Wata la Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya karanta wannan aya misdaqul lidhalika, gaskata hazihi aya, wannan aya. Fa haula'i hasibu anna al-bakhiluhum, waɗannan mutane suna zaton cewa rowasu nafi'ihum mai amfanin su na, wa majid alaihim, kuma wani girma na gare su. In ka sa musu hannu da ya zama wani abu abe kuma ba kuma gani ne. In ka taimakai ai shi mai taimaka maka, in ka ba shi dama ai shi nan gaba bai baka dama, in ka yi kaza haka dai zai iya tawili, hina ganin shi don haka damar da agare bai kamata ya amfana da kowa da ba. Wan qaraba alaihim al'amru, al'amari zai juya. Jiya kai na annan kana rowar hannunka kaka taimaka ma wani, yanzu kai ne annan da hannunka kana bibiyar mutane don Allah a taimaka ma.
Shebur dai za a samu a kwashe sai a sa kyalle.
Kai ne za ka dawo da hannunka kana neman don Allah a taimaka ma, ko ƙarhinka ya ƙare, ko a taimaka ma ga jikanka don Allah. Da kai na jikokin wasu da ɗiyan wasu ke neman taimakonka ka ƙi, yanzu ga ka dawo kana neman taimako ga ɗiyanka da jikokin wasu da jikokinka. Da kai ne jiya adda damar ka taimaki waɗansu, amma yau kai ka faɗa taimako ga waɗansu. Al'amari ya juya. Wasara min a'azamal madarihim, sanda al'amarin ya juya, da kai ka iya yi, yanzu ba ka iya komai sai dai a baka. Cutar ta haimu cutuwa gare su. Sai ka dawo sanda muna ofis, sanda kana wasu ko lokacin ina minista, lokacin ina famsan, lokacin ina darakta, lokacin ina IG, lokacin ina commissioner, lokacin ina kaza, mun kai kaza. To yanzu damuwar ta hime bakin ciki, saboda yana tunanin rikodin ɗin damar da ya wuta da ita. Kuma da yawa mutanen mu haka suka irin wannan wuta ɗin, sai an dawo ƙasa an aje ce ai sanda muna ofis muna iya kaza, amma sa'an nan kowa bai sani ba. Ai wannan lokaci da mu an ka ɗauki sawa da aiki, amma baka ɗauki kowa garinku ba ko gidanku. Damar ta ɗaga, yanzu cutar ta haidamu ne. Wa sabab iqabihim, da dalilin wannan uquba tashi. Allah ya ce arzikin duniya na Allah ne, ya baka dama na ka watsa ga bayan Allah, don ko baka baya ba, walillahi mirasu samawati wal ardi, gadon sammai da ƙasa yana ga Allah. Huwa ta'ala shi kadai malikul mulki, shi mallaki ku aka. Sai an waye gari babu kansila, babu ciyaman, babu shugaban ƙasa, babu ministoci, babu mai kuɗi, babu alhaji, babu waye, kowa ya aje mu Allah aiki ne. Ga arziki ga leme wa taraddul jami'ul amlak ila malikiha, dukkan abun mallaka ya koma zuwa ga mallakinsa. Wa yanqalibul ibadu min ad-dunya ma'ahum dirhamun wala dinarun, bayu su koma inda Ubangiji, abin da suka mallaka na duniya ba su da komai na duniya, babu dirhami, babu dinari, wala gaida zalika min malin, babu kai ko wani abu wanda ba shi ba da dukiya. Allah ta'ala ce inna nahnu narithul arda, ya kai bawa da aka ba yar dama ta kowace iri ce, Allah na gaya ma mu za mu gade ƙasar. Za a waye gari Allah ya gade mulki ne, wa ma alaiha, da a taskar da a saman duniya ba za mu gade ta, wa ilaina turja'un, zuwa ga Allah za a mai da muwa, za a mai da kowa. Wa ta'amal kaifa zakara sababin ibtida'i wa sababin ga'i, ka tuna yadda Allah ya kai lura ga yadda Allah ya ambaci dalili faruwar al'amura yadda suke da ƙarshen al'amari. Almujibi kulli wahid minhum Allah ya bakhala ibada bima adahu Allah. In ka tsaya kai nazari, yana wajabta ma ga kowane bawa kada shi rowa daga abin da Allah ya bashi. Kada ka yi rowa, Yi wasa da damar da Allah ya baka, yi amfani da ita. Khabara awwalan, yake ba mu labari farko, annal ladhi indahu wa fi yadihi fadlun min Allah wa ni'matihi. Abin gada an gare ka falala Allah ta, baiwa Allah ta da ya ga dama ya dan ma daga cikin ni'imomin Allah. Walaysa milkun lil abidin, ba mallaka ta ba ta bawa, shi Allah ya ga dama ya dan ma wani abu ya ce ka riƙa shi kamin lokaci ya ansa a miƙa mu wani shi ku dan ɗana. In ka yi tsaya ko yanzu daga shekara 20 ma masu zuwa yau, huwa nawa an kai Sakkwato? Eh, daga 2019 dawawa ga zaɓe, eh, dawa demokuraɗiyya, huwa nawa an kai? An yi huwa dogo, an yi huwa mai buga-buga, an yi huwa mai yawon duniya, hawan jirgi, an yi huwa ga hannun sabo, ko ba haka ba? Eh, al'asamin al'asamin huwa na an ga ta yi. Kaga haka duniya take. Shugaban ƙasa nawa an kai suna nan ba aje, kuma ba mutuwa sun kai ba fa, suna nan aje, an kai kwandon shara an aje. In ka tayar da ba sai ga tsohon bisi, tsohon bisi, tsohon bisi. Wani bisi in ya wuce ɓaci ɗaya ka Allah ka isa mana. Wani bisi ya wuce Allah taimake ka. Tsohon rijistara, tsohon rijistara, tsohon rijistara, suna aje. Haka ake. Yanzu ko daga duk mai shekaru na ya san huwan da ya gani, gwamna, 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 gwamna nawa ya gani, ka sha 20 ko 30. Wani ma 'yan watanni na yi, wasu 'yan kwanuka na yi, shina kuwa ta yi an ƙare. Don haka damar da aka baka, ganin damar mai ga damar na ya ɗan ma ita. Wali annal ihsanihi mujibul ihsani fi ibadihi, kyautatawar da Allah ya yi ma ya baka wata dama tana wajabta ma kai ma kyautata bayan Allah. Ka gode ma Allah a unguwarku Allah ya ɗaga ka ya baka kuɗi saura bai ba su ba.
Sun kama
Ka gode ma Allah cikin unguwarku Allah ya baka ilimin da Allah bai ba wasu ba.
Na'am.
Ka gode ma Allah cikin unguwarku Allah ya baka dama ka zarciya mun ko gwamna ko wata dama da ka samu ta kujera. Wani na nan bokon cikin ajin ku kai ka san kai ma a takwa ne. Ga mai ɗaukar e nan sai ya dawo gidanka ya zauna yana jiran ka, ka ba shi aiki zai ce sabbe ne an ƙara aiki, aiki na saman ɗina na ga ka nan da riga na cin ka kamar abin ga jikin mai walda bicit bicit. Shi ko sai a kai dan duniya kana nan ko ya aiki an ƙare, kawo mu gani ya kayi mai kyau. Takwali na da amma sai an ka ba abin a ƙara kai. Ga fasaha, ga basira, ga iya haɗa mas kamar riskona aikin banza wallahi na an gabar kaurin nan lisahin duna shi aikinka. To kai da Allah ya daga ya ba wannan dama ka gode ma Allah. Cikin shiyar ku mutum nawa Allah ya ba wannan dama, haka zan gauna, haka zan kaza, haka zan kaza, haka zan kaza. Amma sai ka manta da wannan damar da an ka baka, kana kumburi, kana cijo, wai sai ka dawo ka ce wai ka yi nadama, ka yi nadama, wai a yahe ma. To ku yahe musu, ni dai ban yahe ba wallahi. Allah ya san ban yahe ba wallahi. Wai wani tsoho an ka ce wai duk abin da ya taɓar gazar da wai yanzu ya gane ya kurakure, wai a yahe mai. Kuna yahe mai? A ai sharaɗin rahiya annabi ya faɗa mana raddul mazalimi, a mai da duk zaluncin da an kai a gama kashi. Ɗiyanka mun san talakawa na ko da ka har miliyan 30 a gare ka akawun, yanzu biliyoyi gare su da dalar Amerika, a mai so su dawo ƙasa sannan a yahi. Ɗiyanka babu mai motar kai ne su dawo ƙasa, babu mai gidan kai ne su dawo ƙasa. Masu jami'o'in da sun ka hau kuje damar da suka samu suka a aji a su suwa a dawo ƙasa sai a yahi. Amma a yahi a abu da kashi a gani na aka yahewa wallahi mu dai lahira Allah ya isa muna. Ba mu da ruwa, ba mu da lahiya, ba mu da hankali, ba mu da kwanciyar hankali, ba mu da nutsuwa, babu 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 ko ina. Kuma wai kai kuskure na kai dai ganganci tsoho mu ta lahira Allah shi isa muna.
Ai arziki gudana Allah ya bar maka ne kaya ne inda Allah ya ba da dama a ɗan tumaya a faɗa lahira a ga abin da zai faruwa. Ai da sheka muka da gudu mu ga abin da zai faruwa. Ba za ta fati na ba, dole zai bi ta hankuri har mace can. Allah ya sauka mana. Don haka in Allah ya kyauta ma, ka kyautata. Wannan kyautawar da Allah ya ma ita ma tana wajauta ma kyauta ga bayansa. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ta ce wa ahsinu kama ahsana Allahu ilaika. Ka kyautata kamar yadda Allah ya kyauta zuwa gare ka. Allah ya baka wannan damar ka gode ma Allah, kai ma kyauta. Faman tahaqqaqa annama bi yadihi huwa fadlun min Allah. Duk wanda aka tabbaci abin da ke hannunsa falala ce daga Allah, ba ƙwazonsa ba ne da cancanta ta yi, lam yamna'ul fadala allazi la yadurruhu. Baya yi wa shi rowar falalar da aka hannunsa don ba shi ta ba ta cuta maka, bal yanfa'uhu, in ma ka baya tana taimaka fi qalbihi wa malihi, zuciyarka ta zama kyakkyawa kuma a dukiyarka ta zama mai albarka. A ɗora ambaton ɗan wane na gidan wane na, da an ce ga hanan wani da an gani sunanka da ministry an ga sunanka sace dan gidan wana ko da iska uba ne babu shirin da bai mana ba. Ka bi dan wa duk yan uwanka da zuriyar ka cin amana, kuma kai ka ci amana su don baka taimaki kowa ba wanda kana office. Amma da an ga wani dan wani na, wallahi sai inda ƙarfin mai kare sanda wani na gidan wallahi taimaka mu kowa, wallahi wani bai da shiri, wallahi wani bai da kita. Kai dan gidan wani kace to dai izo nan nan ga komai za a yi ma. Saboda mi gaba ne yayi mai kyau. To ko wannan kawai a yaban duniya ai za ka gwale bale ga yabo can inda Allah. Wa ziyaratu imanihi, kuma ciyarwar tana ƙara ma imani. Wa hibzihi min al-afat, kuma mai bayarwa Allah zai tsare ga ayyukan mutane da ayyukan duniya baki ɗaya. Duk wani mai shirin da ya ɗauko shiri Allah ne ma kariya tai. Kana zaune aka ce to wallahi wani tun ne maka kaza. Amma yanzu wani ga ma'aikata sai a kulla mai shiri sai ya ci shi, wallahi bai sani ba, saboda bai tare da kowa, bai wa kowa alheri. Amma kana ƙoƙarin ka kulla sharri ga wani, kamin ka kulla kila ma wanda ka kira ai magana da shi yaro ne na ko shi kawo shi ofis. Yanzu akwai wani nan jami'a Sokoto da ka tara mutum 10 jami'a Sokoto akwai nashi ciki. In cince za ka yi, in alheri za ka yi, in mi za ka yi, amma wallahi akwai yaro ne. Ba ka tara mutum 10 a jami'a Sokoto, lakcara ko ba lakcara ba, a ce wanga wuri mutum 10 babu nashi ciki, wanda shi ya kawo shi nan bai da shi, babu.
Allahu akbar.
To irin wanga yana cituwa. Kai ko don Allah, ƙahon Allah ya safa. Daga dawo, sanda mun kai zama university sannan abuwa na ba, Allah no ka quiet no science. Abuwa na banza min kan hannun nan kana suna banza. Wa ka taimaka? Admission wani bai wai yana bakin ciki bai ma admission. Admission no science. Dan ka ba admission ka ba shi aiki ne? Allah ka sauka mana. Summa zakara thaniyan anna hadha alladhi bi yadihi ibadul kullahu. Sannan Allah ya ambata mana biyu cewa abin da aka bayu ga baki ɗaya ga dukkaninsa yarji'u ila Allah. Duka ba ɗaya zai koma inda Allah. Yarisuhu ta'ala, Allah zai gada duniyar, wa huwa khairul warithin. Allah shine haye masu gado. Fala ma'ana lil bukhli. To menene amfanin ruwa? Tunda ko kayan ruwa za ta koma abin inda mai abin. Bi shay'in huwa za'ilun anka. Ba wani abin da zai kusa a gare ka don kayan ruwa ka ganin cewa to ai an kare Allah ma ya hasara don da hana Allah to arzikin zai koma inda mai abin. Fayantaqil ila ghairika. Kuma Allah na iya cire abin ya koma zuwa ga waninka. Summa zakara thalithan. Sannan Allah ya ambata ma kuma dalili na uku da ka sa kada kai rowa ga abin da Allah ya baka, aljaza'i. In ma kuma ka ciyar bayan yaban duniya da kuma karewar da Allah zai yi ma, kuma Allah zai biyan ka lahira. Ba kai a banza ba ne, ba kai hasara ba. Don haka sai Allah ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah masani na ga abin da kuka aikatawa. Fa idza kana khabiran bi amalikum jami'a, idan ku Allah masani ne ga ayyukan ku baki ɗaya, fa yaltazimu zalikal jazaa'ul hasan, ya udurta maka ne zaka samu sakakkawan sakamako ala khairat akan ayyukan da ka aikata, kuma wal uqubati ala shar.
Za a yi ma kuma ukuba in ka zan dan gwanin sharri. Da an gane ta aka ka wannan su ashiri da bala'i. Wai kai kaya da ku ashiri da bala'i. Kowa muna karyawa. Mu wanda duk mun ga so mu karya muna karya shi. Jira a karya kai ku. Na an yi Sakkwato, an yi wani sakataren gwamnati, ko gwamna na tsoro ne. Kasan ku ba taɓa haka nan ba. Sakataren gwamnati na, amma gwamna ka tsoro ne. Saboda abokin manya na. Wanda an shugaban ƙasar wannan lokaci shi ya aboki ne soja. Sai an ka yi bar soja ya ritaya, an ka taho da Sakkwato kama aiki, kuma an kai mai ya musu har ya kai sakataren gwamnati. Mai aboki ne sai an ka ba sakataren gwamnati. Don haka duk wanda aka kawo gwamnati Sakkwato soja ne, yaron aboki ne na, kana jaya da shi. Karyawa yake babu gaba. Ya ci mutuncin mutane da dama a Sakkwato. Duk wanda ada shekara 45 zuwa sama ya san da wanga magana. Ya balla, ya kalla, ya tausa, ya ragargaza.
Amma yanzu.
Fawa gwamna ma ka tsoro ne. Sa'an ba ko ƙasar a ce me ce shi abin wani suna gare su. MMU to ko dai menene sakataren gwamnati dai. A ƙarshe da Allah na kasan shi in Allah gwani hikima na, in yana son abu shi faru sai Allah ya shirya sanadiyar wannan abun faruwa ta yi don ya zan ɗaya sauƙin aiki gare ka kuma ya zan darasi.
Na'am.
Sai Allah ya kawo wani soja ya zo Sokoto a bashi aiki na kwangila. Gwamnan wannan lokaci sai ya bashi kwangila, an ka ce je inda sakataren gwamnati sa mai hannu a shi kuɗi ya wuce. Ya yi kwanukan da yake sakataren gwamnati ko kallo ne ba shi. To gwamna ma na tsoro ne bale kai da soja haka ba haka ba ka san gwamnan ba. Ya wulaƙanta shi har ya hasala, ya bar abin ya taya ta yi. Yan watanni na yi sai an ka ce za a canza gwamnoni. Kuma shi wanga da an ka turo Sokoto an kawo walakancin ga shi ma ana cikin za a ba gwamna. Sai ce to shi in za a ba shi gwamna a kai shi Sokoto. A ɗauko shi an kai. An ka ɗauko shi aka kawo shi Sokoto. Da zowa ta Sokoto bai fara komi bai yi ba, da dare ya yi sabon sakataren gwamnati, ya yi komi da komi. Ko da wancan mai iko ka gama huci ne ya shigo ofis. Har an tattara duk abin da an nashi bakin ofis an aji. Har da mota ofis an ce shi bata wurin nan. Ƙasa sai da wani cikin ma'aikata sun ka ɗan gaggabe a raga matsufa ne da daraja ta a ɗan kai haka nan ofis gida. Don haka da kyau. Bare kai an yi ma sakataren lau kuma kana buɗe ido kamar ɗan mujiya. Wallahi mu kaɗai kalla kowa a lunzu. Ha? No sense. An yi na gwamnati ya bar Sokoto wulaƙance. Saura kaya ida kyau. Allah ta'ala ya samu gane. Don haka kar ka zama wanda ake cewa sharri a kanka. Walam yakhtalaf man fi qalbihi mithqala dharratin min al-iman. Babu wani abin da ya jinkiri Allah ya manta da shi wanda ya aikata na imani ko kamar azara na Allah ya san da shi ya an infaqi allazi yajzi bihi thawaba. Na ciyarwar da yayi Allah zai saka kame wannan sakai aikin sa. Wala yardi bil imsak. Allah bai da ka riƙe ba dan riko. Allazi bihi iqabu, wanda shi riko yana ja uquba. In an samu a watsa ma talakawa, a taimaka ma bayan Allah, a taimaka ma mata, a taimaka ma abokai, a taimaka ma kowa a san an samu. Amma ana nan ɗiɗɗiɗɗif haɓa mallan don Allah ɗan taimaka ma bayan Allah, a watso kowa ya samu. Har dai yanzu ana buƙatar taimako. Allah ya ce
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana daga cikin mummunan aikin Yahudawa na rashin ladabi da da'a ga Allah da annabawan Allah, faɗa ma Allah maganganu ba ta ladabi, da sakan ma Allah magana da ko wutowa shi ka ba ka iya ma ita, sai ba Yahudi mara albarka. Allah ya Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya aika Abubakar Siddiq zuwa ga Yahudawan Bani Nadar domin kirayen zuwa ga addinin Allah, kuma su tsayar da sallah, su ba da zakka, kuma su taimaki addinin Allah da abin da Allah ya ba su. Suka ce kaji wata, Allah ma bai da abin bashi, talakana mu adda wadata sai mun bashi. Wannan magana ka ce ma Allah wai talakana, ai ga rashin ladabi ya kai ƙarshe, sai bai Yahuda ya mara albarka. Allah ka wace Yahudawan duniya baki ɗaya. Shi na Allah yake gaya mana, Allah ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu. Allah ya ji zancen wayannan da ke faɗar magana wadda amumuna, suka ce inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah marashi na, mu ne adda, mu adda wadata, mu adda abin bayarwa. Allah ya sanaka tubu ma qalu. Wannan maganar wallahi sai mun san an rubuta ta, a kiyaye ta don su ta lahira a ba su aikin da suka aikata faɗa mu Allah. Wa qatlahumul anbiya, kuma har yau daga cikin mummunan aikin su kashin annabawan Allah, shi na nan rubuce, su ma mun sa a rubuta shi. Sun kashe annabawan Allah bige da haƙin, ba dalili, ba hujja, ba wani laifi. Idan mun je wani kulu za mu ce musu zuku azabal hariki, ku ɗanɗani azaba ta bala'i. Zalika bima qaddamat aydikum. Dukkan yadda kuka gani na azaba da masiba da kuka gani ya faru ne don abin da hannayenku suka aikata. Ku ne kuka aikata aikin nan, shi ya ja muku wannan azaba. Kuma ku sani Allah wa anna Allah laysa bi dhallamin lil abid. Allah bai taɓa zaluncin bayansa ba, yayi ma uquba ba da cancanta ba, ya nema uquba na bisa ga abin da ka aikata kuma daidai laifinka. Yukhbiru ta'ala, Allah yana ba da labari an qaulil haula'il mutamarridin, ga zancen wayannan kangararrun mutane, allazina qalu aqbahul maqala, wayanda suka faɗa ma Allah magana mafi muni magana, wa ashna'aha wa asmajaha, suka faɗa ma Allah mafi aibin magana, mafi mummuna aibin magana. Fa habara annahu qad sami'a ma qaluhu. Allah yana ba da labari ya haji magana da suke faɗa, suna faɗa ma Allah na magana ga majin komai. Wa annahu sayaktubu wa yahfazuhu, kuma sai Allah ya sa an rubuta, ya tsara dukkan abin da suka aikata. Ma af'alihim shani'a. Bayan wannan magana tasu mummuna, kuma su zai sa a rubuta ayyukansu mara kyau. Wa huwa qatluhum al-anbiya an-nasihina, kashe annabawan Allah masu musu nasiha. Annahu sayaqibuhum ala zalika ashadd al-uquba, Allah zai biye ma Yahudawa yi musu uquba mafi munin uquba. Wa annahum yuqalu lahum badal qawlihim anna Allah faqirun nahnu aghniya. Za a ce musu masanyar wannan magana da suka faɗa mu Allah, Allah talaka ne, su ne mara wadata, to za a je a gwada musu inda arziki yake ko tsiya take. Zuqu azabal hariqi, ku ɗanɗani tsiya ta azaba. Babu ko a tsiyar ta kai shiga wuta, Allah ya kare mu. Muhriqun nafiza, wuta wadda ke zartuwa wa ƙonuwa, min badana ila af'ida, tun daga jikinka har fata cikin zuciyarka wuta ƙonuwa ta kai. Ba irin wutar duniya ta ba da ka ɗasar fata jikinka, a'a, yadda wutar ka cin fata jikinka haka ta cin zuciyarka, komai yana kama da wuta. Wa anna azabahum laysa zulman min Allah lahum, wannan azabar da Allah ka yi musu ba zalunci na da Allah ya musu ba. Li'annahu laysa bi zallamin lil abid, don Allah bai zama azalunci ga albayansa ba. Innahu munazzahu an zalika, Allah ya tsarkaka ga zalunci. Wa inna ma zalika bima qaddamat aydihim, Allah ya yi musu wannan aiki ne don abin suka aikata ga hannayensu, min majazi wal qaba'ihi, suka yi mummunan ayyuka, aka yi musu mummunan sakamako da mummunan aiki. Allazi aujabat isqa'ihim azaba, wanda wannan aikin su shi ya wajabta musu cancantar wannan uquba, wa hurmanihim sawab, ya haramta musu samun sakamako a wajen Allah.
Wa qad zakara al-mufassiruna, masu tafsiri na ambaton anna hadhihi al-aya, wannan aya nazala ta saukana fi qaumin min al-yahudu, ga waɗansu mutanen Yahudawa, takallamu bidhalika, su ne suka yi magana da wannan, wa zakaru minhum, an ambata daga cikin su Fanhasu binu Azra'a, shina daga cikin waɗanda suka faɗi wannan magana, min ru'sa'il ulama'ul Yahudi, yana daga cikin manyan manyan Yahudawa, malaman Yahuda fil Madina, Madina. Wa annahu lamma sami'a qawla Allah ta'ala, yayin da ya ji zancen Allah ta'ala, Allah na cewa man zallazi yuqridu Allah, wa zai ba Allah rance qardan hasna, rance kyakkyawa, sai ya dawo da wani magana, wa aqradu Allah qardan hasana, ku ba Allah rance kyakkyawa. Qala ala wajhi takabburi wa taja'ur, ya ambaci wannan bisa ga huskar girman kai da kangara. Hadhihi al-maqala, ya ambaci irin wannan magana, faqabahu Allah, Allah ya walakanta shi. Fa zakkaraha Allah anhum, sai Allah yake ambata mai wannan magana akan su. Wa akhbara annahu laysa bi bada'in min shana'ihim, Allah ya ambata mana ba shine farau ba na mummunan ayyukan Yahudawa da maganarsu, bal qad sabaqa lahum min shana'in, ya gabata gare su na mummunan ayyuka, ma huwa nadhiru zalika, akwai dan uwan irin wannan magana. In yanzu sun huɗu magana mara kyawu, ai sun yi aiki ma mara kyawu. Wa huwa qatluhumul anbiya bi ghairi haqqi, kashe annabawan Allah babu dalili. Haza qaidun yuradu bihi annahum ajra'u ala qatlihim, wannan wani ƙaidi na da yake nuni mana cewa sun yi ta'addanci da wuce wuri akan kawunan su ga kashin annabawan Allah, ma ilmihim bi shana'atihim, tare da sanin su da mummunan aiki da suka aikatawa. Ba sun yi wannan kashin annabawan Allah ba akan ba san laihin kashin kai ba, akan ba san laihin girman annabawa, a la jahalan wa dalalan, ba jahilci ba bata, bal tamarradu wa inadan, kangara ne kawai da rashin imani ya kasa su kashe annabawan Allah, kuma wannan kangara ta sa suka faɗa mu Allah irin wannan magana. Allah shi kare. Allah ya ce lokaci yayi. To abin da kuɗi sawaba Allah ta'ala ka mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu da manya Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka mana jagoranci ga rayukan baki ɗaya. Allah iyayen mu rayi da matattu Ubangiji Allah ka masa kuma da rahamarka, mu da an raye Allah ka azarta mu da ayyuka kyawawa, ka ba mu ikon yi don ka da neman dukka ƴaƴan da ka ba mu Allah ka shirya mana su akan sunnan annabinka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Marasa lahiya mu Ubangiji Allah ka ba su lahiya, Allah ka sa musu kafara, Malam Salisu da Malam Abdullahi Bala da Malam Abdullahi Yabo da Malam Usman Baba su Waziri da Baba Rabi'u da Baba Yahaya Bakaniki da sauran bayan Allah daban-daban da ba su da lahiya gida da asibiti. Akwai Malam Salisu Salihu shi ma bai da lahiya, Malam Aminu abin gaba